Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci. Suna Abubakar Adam Fituwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a daidai wannan gaba ina tare da Shamaki na Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Arewa, da shi zamu tattauna. Ka amanta a subscribing wannan tasha ta AA Funtuwa TV, ai following tashar mu ta Dambe Arena a Facebook, Dambe Arena kamar yadda ake gani, domin samun shirye-shirye makamantan waɗannan da sauran kuma yaƙoƙin hannu tare da ni Abubakar Adam Funtuwa. Shamaki, barka da kasancewa da kai.
Barka da safiya.
Ka kalli 'yan kallo ka gaishe su kuma kai buɗe baki. Na ji kamar na fi son in ji namiji yana magana irin ta maza.
Ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan ina ma kowa fatan alkhairi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kallon mu da arewa da gurmaɗa da kudu, ban ƙyale kowa ba, ina gaida kowa.
Shamaki, me cikakken ɗan kunce ban son ci cikakke ɗan takaitaccen tarihin Shamaki. Shamaki ɗan ina ne? Me cikakken sunan shi? Daga ina ya fara dambe?
Sunana na gaskiya Ahmed, kuma ɗan Katsina ne ni. Kuma na fara dambe a garinmu a Katsina.
Me ya ja hankalinka ka fara harkar dambe?
Eh to, abin da ya ja hankali na a lokacin da nake zuwa kallon dambe tun muna 'yan yara yara dai haka. Muna zuwa kallon dambe stadium lokacin da ana dambe tsohuwar stadium. To tun daga wannan lokacin dai ta fara jan ra'ayina, kawai ni ma na ji na fara cire riga.
Akwai kudu, akwai gurin maɗa, sai ga Jamus. Ka rasa ina zaka ɗauka sai Jamus. Me ya ja ra'ayinka, kaga me baka sha'awa da Jamus ya zama cewa ita ka zaɓa ka buga wa dambe?
Eh, ka ga dama ni ɗan arewa ne. Yankin arewa. To kuma lokacin da na fara dambe sai na ga ga arewa, to ina zan je kuma in tuɓe ga arewa, me ina ruwana da wata gurmaɗa ko wata kudu. Kawai sai na tuɓe arewa.
Ka zaɓi Ubangida.
Na zaɓi Ubangida Bahagon 'Yan Sanda. Tunda dama tun can fil azal Bahagon 'Yan Sanda.
Kai babban masoyin shi ne.
Ni supporters ɗin shi ne sosai. Ina son damben shi yanda ya kamata, kuma ni ma bahago ne.
Da ka fara dambe a jihar Katsina, a gurguje nake so in ja ka, wani babban nama ka fara ci da ya sa Shamaki sunan ka ya fara ɗagawa har mutane suka fara sha'awa a ce Shamaki ya zo gari na kai buga ban zo gida na ka buga wannan bai wani babban nama ne wanda aka tuna wanda shine babban naman da ka fara ci wa ko ɓannan da ka fara yi wanda kake ganin ta ɗaga sunanka?
A Katsina.
Kuma ina ne dai babban naman da kake ganin cewa shi ya ɗaga sunan Shamakin Bahagon 'Yan Sanda?
Eh to, ai wa'annan akwai irin su Autan FBL. Akwai irin su Na buge shi.
Ka buge Autan FBL?
Akwai irin su Bahagon Sama'ila.
Na'am.
Irin su Ɗan Mage. Dai da sauransu, akwai su.
Duk ka buge su?
Duk na buge su.
Sai sunan ka fara ɗagawa. Ina cewa ɗan dambe ko da yaushe duk irin wannan ɓannar da kai akwai abubuwan da kake ganin cewa kana harin su kake so ka cimmawa a harkar dambe. Saboda a kana ganin cewa waɗannan suna ɗan wasu masu ɗan rawar kai ne kake so ka gyara masu za, ko kuma a'a sun taɓa kake ganin cewa to lokaci fa yayi da kai yanzu babu abin da kake so illa kaga cewa wannan fasar ta goge ta. Shamaki, kana da waɗannan mutanen ko kuma a'a kawai kai tafiya kake?
Akwai su, suna da yawa sosai ma.
Na.
Akwai su sosai ma, musamman waɗanda suka yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda. Waɗanda suka yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda, ina son duk in yi dambe da su.
Irin su Garkocin da ke
Kowa hula ba duka. Duk wani wanda ya buge kan Bahagon 'Yan Sanda, to layi in dai layi na ja, na baya zai samu in Allah ya yarda.
Kana ganin an zo gaɓar da zaka ibo duk wanda yayi dambe da Mai Takwasara, yayi dambe da irin su, ba a ce su Ebola sun bar dambe, akwai irin su Rabi, akwai irin su har su Sha'aban, akwai irin su Shigar Kocin Dan da dai sauran manya-manyan 'yan dambe. Shamaki, in kai wannan magana za a iya cewa duk waɗannan mutanen da na lissafa da ma waɗanda ban ambata ba a cikin su, Shamaki kana kallon su kana so ka ce musu cewa ka ba ni zuga tambayar ka ne ko akwai wanda aka ce akwai wanda tukunna lokaci bai ba tukunna cikin su?
A'a, ai in dai layi yana ja, to har na can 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 baya ma zai samu.
sai an je gare Abin zai je gare
In dai layi yana ja, to na baya ma zai samu.
To ai ce kam dai layi ya ja, dan ko a wannan gaba ana tunanin cewa Bahagon 'Yan Sanda yana gaba dama da aje dambe. Kowane lokaci za a iya cewa Bahagon 'Yan Sanda ya aje dambe, kamar yadda wasu 'yan damben da yawa suka kwa za a iya cewa kowane gaba za a iya cewa sun aje, irin su Dogo za a iya cewa sun, irin su Ali za a iya cewa kowane gaba za a iya cewa sun aje dambe. A wannan a cikin kisan da aka yi wa Bahagon 'Yan Sanda, wani kisa ne za a iya cewa ya fi jan ya fi tada ma hankali kake ganin cewa in ana so A inda za a baka zaɓi shi kake so ka fara ramawa, wani kisa ne?
Gaskiya kisan da Bahagon Ali Kawoji ya mai a Kano. Wannan kisan yana nan a raina har gobe har jibi, da wannan abun nake kwana da shi nake tashi. Kisan da Bahagon 'yan sanda ya ma Bahagon Ali Kawoji ya ma Bahagon 'yan sanda a Kano.
Shi ne kisan da aka fara ma Bahago a gaban, ko kuma a'a shi yana da wani salo ne da kake ganin cewa
Ba shi ba ne wanda aka fara yi mai a gabana, amma dai wannan kisan na ji zahin shi sosai.
Me ya bambanta shi da sauran kisoshi? Wanda ya kisan ne ko kuma yanayin kisan ne?
Kawai yanayin yanda ya mai kisan ne, yanayin yanda suka yi damben. Ka gane? Kisan ya yi muni da yawa. Wallahi ya yi muni.
In na fahimce ka, gabanka ta fi zafi tsakaninka da Gurma dafi akan Kudawa?
Gaskiya gabata ta yi zafi da Gurmaɗa akan Kudawa sosai ma.
Ka zo Marabar Nyanya, kwatsam sai ga Dogon Dogo Mai Takwasara ya tare ka a ranar da ka zo yi ma sanda zuwa. Ni a iya kallon neman nake, kisan da aka yi ma mafi muni yana daga cikin wanda zan lissafa wannan kisan. Ban san ko akwai wani ba. Ya ka ji a wannan lokacin, sannan ko me ka kudurta da irin wannan kisan, ganin cewa ma kisan ba ɗaya ba ne ba? Magana na faɗar cewa wannan kisan ni a wajena da yafi muni, akwai kisan da ban gani ba wanda ya fi wannan muni, ko a'a kai ma ka ɗauke shi a matsayin cikin manyan manyan kisoshin da aka yi maka?
Eh, yana daga cikin manya-manyan kisoshin da aka min gaskiya wannan kisan. Shi ma yana raina sosai saboda ya so samun rai shi ma wannan kisan gaskiya. Don a ranar da na zo a ranar ya buge ni.
Masu kallo, Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ɗan dambe ne daga ɓangaren arewa, kuma kamar yadda gaya muku cewa a Dogon Dogo Mai Takwasara mai lale marhaban a jihar Nasarawa, wanda kake cewa ina ga shi wannan kisan baka tashi rama shi ba tukunna sai ƙarfin ka ƙara kawo ko kuma?
A'a, ai jira ka ji, ai ni na fara buge shi, duk da dai kisan da na mai ni ban ma ɗaukai wani kisa ba. Amma dai yana cikin lissafin kisa. Mun yi dambe da shi a Katsina, ya taho yana wufce-wufcen nan nashi, na bashi wuri.
Ya wuce ya faɗi.
Sai ya zaman shi. Yawwa, to kaga kisa ne. Amma ni ban sa shi cikin layin kisoshi ba saboda ba naushe shi ne ba. Na yi son ne in ga na naushe ka. Shine zan sa shi cikin lissafi na. To amma duk da dai a je a hakan ma lafiya lau.
Kisa ne tsakaninka da shi yanzu?
Yanzu 2-1 kenan.
Kana ganin yanzu in a shi ne wanda a gaba gaba, ko kuma nashin bai fi damun ka ba, na Bahagon Alkawojan ne ya fi zafi?
Eh, dukansu duk wanda Allah ya sa ta fara haɗawa a yanzu mai kyau ne. Da Bahagon Ali Kawoji da shi Dogon Dogon Mai Takwasara, amma dai ba kamar Dogon Dogon Mai Takwasaran nan. Gaskiya.
Saboda nashi da ɗan sauri har yanzu da zafin shi.
Har yanzu da zafin shi gaskiya, bai ida hucewa ba har yanzu.
Amma ka san Dogon Dogon Mai Takwasara daga cikin matasan 'yan damben Gurma da ake ji
Na sani, na sani sosai. Wallahi na sani.
Kuma ka shirya?
Na shirya.
A samu wani fi sabilillahi, ko damben kuɗi, ko ta kyauta, ko ala ko wace iri.
Kowace komi ta ai kamawa yake.
Su za ka gaya
Shi dan ba kamawa yake yi, ba sai an yi gaggawa ba.
Kawai.
Za ta kama, za ta haɗa.
Dogon Dogo, idan ka shirya, Shamaki ya ce ya shirya a bashi fansa in ba ga tsoro ba. Ya zo jihar a inda aka yi nan, a inda aka tan aka hausa ake sauka ko?
Tana ake sauka.
Ka zo ta inda a wato inda kai ɓannan, ka zo a rama ta a nan.
Ga mu a jihar Nasarawa.
Yanzu Shamaki, duniyar dambe kowanne kana ganin cewa duk da ka fito daga ɓangaren arewa, amma akwai waɗanda kake ganin cewa a baka zaɓi a ce ka zama irin su a dambe, kamar suwaye suwaye, in ma daga ɓangaren Gurmada, in ma daga ɓangaren kudu, in ma da ɓangaren Jamus, saboda yadda tsarin damben suke burge ka ko mu'amala ta rayuwa, wane ne? Ban mutum biyu. Kaka ce na ɗaure ka da yawa.
Mutum biyu kacal.
Eh.
Ta akwai kamar irin
Na ƙara ɗaya, uku, arewa ɗaya, Gurma ɗaya, Jamus ɗaya.
To bari in fara daga gida.
Na.
Daga gida ba kamar Bahagon 'Yan Sanda.
Na.
Mai gidana.
Ka san tsarin damben shi da irin yadda yake tafiyar da dambe.
Eh.
Ɗaya kenan.
In ka koma Gurmaɗa kuma, Dogon Mai Takwasara. Shi ma damben shi yana burge ni, duk da shi ma Mai Takwasaran dai.
Bahagon Mai Takwasara kenan? Dogon Mai Takwasara, na'am.
Dogon Mai Takwasara. Ya iya dambe. Ka san yabon gwani ya zama dole.
Mu je kudu.
Kudu kuma, to kudu dai gaskiya kaga Ɗan Mage ya iya dambe. Kuma abokin dambe na ne, na buge shi ya buge ni.
Ka da duk waɗannan wanda ka lissafa, kana ganin cewa in aka ce Da an kira sunan 'yan dambe aka kira su, kana ganin cewa an kira 'yan dambe. Wani dambe ne fa baka wahala a cikin tsarin dambe da kawo yanzu wanda kake ganin cewa dambe in ma dai ka ci wasan kuma an cika a wasan, amma damben yana nan ya tsaya a ranka, kila kai ka ci ko kuma kai ma aka ci a wasan, amma wani dambe ne, a ina ne?
Akwai wani dambe da muka yi da ɗan mage a Katsina. Sai da muka yi turmi 8 kuma ba kisa. To wannan damben shine yake ta tsaya mana a rai, yake ta tsaya mana a rai, saboda ba a taɓa wahala irin ban taɓa wahala irin wahalar da aka yi ranar ba, kuma na ga ban buge yaron nan ba, kuma shi ma bai buge ni ba. Ita ce dai wadda dai zan ce dai an yi wahala sosai gaskiya.
Masu kallo, lokaci zan tsaya a nan. Shamaki yanzu muka fara, kuma zan ci gaba da bibiya in ma dai ya rama ko kuma a ƙara mashi a irin tsarin kisan damben da ake yi ko irin fafatawar da ake yi. Amma kafin sannan zan baka waje kai kaɗai ka ba da in za a kira ruwa bana ciki, in za a kira ruwa masu kallo bana ciki, saboda akwai wata waƙa ta Gambu. Ba su ka san waƙa, ka san Gambu mawaƙi?
Gambu, na san Gambu.
Ta to irin shi ni ma duk abin da za a je da ni, kana tuɓa riga kana naɗa zare, zan koma gefe.
Za a koma gefe dama.
Ka gane ko? Ko kai ko shi. Da haka yanzu waɗannan mutanen da kace kana zayyana, kalli cikin sikarin ɗin ka kira su da kanka kai kaɗai. Abubakar Adam fitowa ciki. Iyaka A kai ka san wanda kake, ni na san wanda kake, ba kai ka Ga ka su zo kuma ka shirya ɗaukar fansa.
Kuma suwa da suwa? Okay.
Bismillah.
To, ga ni a jihar Nasarawa. Kaga ba kamar irin dogon dogon Mai Takwasara. Ina sa Allah ya yo min daren mikiya da shi garin nan mai dambe da shi, ko ya ƙara mani ko kuma in naushe shi, in share ma 'yan kallo hawaye abin da ya mani. To a kudu dai ban da haushin kowa gaskiya.
Ka buge kowa ne a kudu?
Kudu gaskiya ni dai abokanan dambe na, abokanan dambe na, to ai su kudawa shi sa na ce ma dambe na ni ya da gurmaɗa.
Ko dai akwai maja?
Su kudawa masu a'a masu yin basu da yawa ne.
Maja kuke da Mutum da ka buge a kudu?
Masu yin basu da yawa. Yo, ai kudawa, to ni kudawa duk wanda za mu yi dambe da shi, abokanan dambe na dai ba wanda ban buge ba gaskiya.
Su fa mutum ne buge ka? Su wani sun buge ka ko kai kaɗai kake buge su?
A'a, akwai wanda ya rama, akwai wanda muna duro da shi.
Akwai wanda kuma kila sai dai haƙura.
Ko kuma wanda ya dai gobe ga Allah.
Masu kallon mu, kan mu je kai yaƙin yawa Shamaki yawa, nan za mu tsaya a gama da gurin wa tukunna kafin a je kudu. Dai in ziga shi akwai wasu mutane na nan wasu zafafa a kudu da in ɗauko mai su da sai na riƙe shi. Bari mu gama da ka gane kan mu yaƙi kan mu yi gaggawa.
Ta.
Mu gama da gurin waɗa. Bago Ali ka kawo ji. Dogon dogo. Ku waɗannan ku biyun tukunna a fara da ku tukunna in aka sauke yanzu akwai wanda aka fata su a jihar, wato akwai su Manu na gidan, akwai irin su Buhari suna zuwa, akwai irin su na Autan na Aisha, akwai irin su Garkuwar Kurma da sauran yan damban da ke naku suna nan. Amma duk wannan tukunna Shamaki ya ce tukunna wannan nasu na Fulani. Waɗannan
Na Fulani wannan guda biyun, dogon dogon Mai Takwasara, Bahagon Alkawuji, wannan guda biyun gaskiya suna nan ɗina har gobe.
Ka bar su.
Har yanzu.
Ka bar su. Ka bari mu gama da waɗannan tukunna kafin a ji ga kudu ba su ka ɗauko yaƙin da zai zama ila zai yawa. Masu kallo, a madadin shi suna Abubakar Adam Funtuwa, a cigaba da bibiyan mu a tashar mu ta AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena a Facebook, Dambe Arena a Facebook. Na bakku lafiya, bisalam.